Har yanzu ma ba aka rasa wanda zai ce la mace mai daidaita. Sannan a cikin matan ma akwai wanda suke dan jin tsoro haka, su ga cewa a'a, mace ma za ta iya kafa ta ta kifar da mu da sauransu haka. Da farko dai an ɗan yi mana kallon bakunta, sannan kuma wasu daga cikin 'yan uwa da ƙawaye ma har 'ya'ya ma sun ɗan kalli abin wani abai bai haka. Ya za a ce mace, musamman ma ni, sun ce to me ma kike nema ne ga kin girma, ga shi kaza kaza kaza, kuma kin zo kice za ki yi wani abu. Sai na ce to ku ƙyale ni. So a kowane kalubalen na cewa wasu har yanzu ma ba su amince ba a cikin mutanenka. Sannan kuma mutanen gari ma, duk da cewa yanzu ma sun karɓi dai abin. Da farko akwai irin zolaya, tsokana da sauransu haka. Duk da cewa a hankali an fara sabawa. Da muka fara wannan sana'ar, an mana training, an horas da mu. Farko da irin wannan yalon ma aka fara horar da mu, saboda ka san wannan mai caji ne, electric ne. Bayan mun yi wancan, mun dan san abubuwa na wancan, sannan kuma sai aka ɗauko wannan, sai muka koya akan wannan. Sannan kuma dokokin hanya, mun Karota sun zo sun mana bita da sauransu. Da can na yi tuƙi akan mota, na yi driving, so ban ji tsoron titi ba. So da aka ɗan nuna min abubuwan da zan taɓa, yadda zan tada babur ɗin in kashe, da zan madannai dai na babur ɗin. Da aka nuna min dai sau ɗaya, sai aka ce to za ki iya? Sai aka ce mu a'a, ba za ki iya ba. Sai na ce a'a, zan iya mana, tun da ga su nan a rubuce. To ina burgawa sai na kewayo, na kewaya dai, na dawo kawai sai na iya. Na ɗaya dai kawai dai ina sha'awar in ga na shiga harkoki na mata haka, wanda aka ce wani abu ne in aka ce za a taimaki mata da shi, to ni ina sha'awa. To an kawo nan baburan ne domin mata su dinga hawa, kuma mata su dinga tuƙawa. Sai na ga to ina da sha'awa. Sannan kuma sai na ga kuma wani hanya, wata hanya ce ta extra income, kuɗin shiga. Kamar yadda sunan ya ci sunansa a daidaita sahu, ba a son gwamutsuwan mata da maza a cikin babur. Shi yasa in ka ga ma ka ga mata zalla, kuma sunan ƙungiyar ma kenan. Don haka mata kawai ake ɗauka. Amma ba a rasa kamar situation sai ka ga mutum ya fito da matarsa da safe za su je asibiti, ko shi zai kai ta, ko yaro ne. To wannan exception ne. Amma kuma in ka ga an ɗauki maza da ma, ba ma a ɗaukan maza da mata, kawai don mata ake ɗauka. Ni da za ka gani a kan titi, za ka ga yawanci duk mata ne, matan ma musamman ma a ce manyan mata. Sai dan kuma lokacin makaranta ne ka ga 'yan mata 'yan makaranta, saboda su ne suke shan wahala akan titi. Kaga wasu su ta tafiya saboda rashin abin hawa. To wannan kuma dama wacce take ja da safe nakan ce mata to gashi, in kuma da yamma ne ma na gansu ni ce nake ja, sai in ɗauke su. Amma abin na mata ne zalla. Nakan ɗauki yara mata, idan maybe suna biyan kamar ₦150, nakan ɗauke su 50. Wannan kaga taimako ne a wajena kuma ni ƙaruwan kaina. Sannan kuma idan na fita ɗaukan mutane na gari haka, shi ma nasara ce a wajena, tunda zan samu wani abin alheri idan suka biya ni. So kuma sannan kuma muna amfani da shi na harkoki haka, in mutum zai je wani guri, ko kuma mata daga gida su yi mana waya su ce za a kai su wani guri. Akwai yara marayu da muke kula da su, da mun je mun yi aiki sai abin nan. Ni kamar ni yanzu haka yawanci da yamma nake yi, saboda safe ina zuwa na yi abin da zan yi, ina harkokina. Akwai wacce take yi da safe, in ta gama sai in zo in karɓa. In na yi sai in samu abin da zan yi, sai in cimma wannan burin. Yanzu mun ci shekara ɗaya, saura shekara 2. Wannan shekarar in aka ci wannan shekarar shi kenan mutum ya ci babur. Kamar hire purchase ne ƙarƙashin ƙungiyar mata zalla da haɗin gwiwan banki. Idan tafiya ta tafiya ana ba da balance, aka ci babur ɗin, shi kenan babur ɗin ya zama naka. Ka san kowace sana'a tana da sirrinta, kuma samun ya danganta. Wani lokaci ka samu, kamar dai da yanzu dai da damuna ba wai samu ake yi ba, saboda ba fita ake, mutane suna gona, mata da maza, kuma 'yan makaranta suna hutu. To dama da ke da farko an mana bita cewa wannan sana'ar an fito da ita ne don mata su samu sana'ar yi maimakon a ce zaman banza haka. To wannan sai aka ce to mace ta kiyaye mutuncinta, ta dinga bin dokoki, ko da wa'yancan maza sun takale ki ko kuma suna ganin a'a bari su razana ki akan titi, to ki sama kanki salama, ki bar su su wuce su gama abin da za su yi, sannan ke ki abin nan. Kai ki sa dama ba mai mun yi.
Fito na fito da mazan bane ba. A'a, wannan wani project ne na empowerment ɗin mata, don haka ba wai competition ko kuma gasa muke yi da su ba. So in suka kama mana wannan 'yan gada-gada ɗin nan, kawai dai ba ma kula su dai. To wannan tun farko dama an saka wa mata masu jan baburan nan wannan abin nan a cikin kwakwalensu.